Don Allah al'umma, duk wanda yake so ɗansa ya zama nagari, ya ɗora yaron na akan tauhidi da tsoron Allah. Shi yasa ya ce masa inna shirka la zulmun azim. Idan kai shirka ka zalunci kanka, ka cuci kanka, baka cuci Allah ba. Jama'a mun fahimci wannan? Wannan shine haƙƙi na farko da za ka sa ka ɗora yaro a kai ta yadda zai zama ka sa shi ya sauke haƙƙin Allah. Tarbiyya ta musulunci ita ce ka sa yaro tun yana ƙarami, idan ya ga kana kuka akan addini shi ma ya taya ka kuka. Idan kana kuka akan tsoron Allah shi ma ya taya ka kuka. Amma wallahi wani bai taɓa ganin kukan babansa ba ko kukan mahaifiyarsa sai ran da aka yi musu mutuwa ko ran da ya rasa kuɗi. Da gaske nake ga muku, wallahi duk wanda ɗansa bai taɓa ganin hawayensa a wurin tsoron Allah ba, wallahi ya tambayi kansa. Ya kamata yaronka ya gane cewa ka fi shi tsoron Allah, kuma a wurinka zai koya. Amma idan ya zamana in ya ga ka ɗaga hankali to an rasa wani abu ne na abun duniya, to shi ma haka zai tashi. Shi ma haka zai tashi. Idan an yi mutuwa zai ga hankali ya tashi, in ba lafiya hankali zai tashi. Amma ana magana akan ana ta shirka, ana ta shi bai damu ba. Ana karanta alkur'ani ya nitsu, bai ga baban ya damu ba. Ana wa'azi bai ga baban yana zuwa ba. A'a, wallahi baka yi mana aiki ba. In dai kana so ka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gudumawar samar da waɗanda zai yi alfahari da su a ranar kiyama, to ka ɗora yaronka akan son tauhidi da ƙin shirka tun yaron yana ɗan ƙarami. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Jama'a an fahimci wannan? Ya ci gaba da ga.